أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441, miladiyan Annabi Isa alaihi salam a 31 ga watan Afir 2020. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, wato wannan littafi na shahararren nan Alqadi Iyad ibn Musa al-Yahsabi, wadda a cikin wannan littafi muke karanta darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwan da suka shafi janabinsa. A karatun da ya gabata mun karanta a fasali na 12 wadda ke bayani akan hilmuhu wa afuhu wa ihtimaluhu, wanda karatunmu ya kare ne akan faɗin Qadi Iyad dangane da rangwamen da manzon Allah yake da shi, musamman ya kawo bayanin wani Bayahude da ya shaƙe manzon Allah ya ce annabi ya biya shi bashinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kama shi da laifin wannan wauta da ya yi masa da jafa'in da ya masa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a biya shi bashinsa, duk da cewa adadin kwanakin da suka yi ba haka ba ne. To dama shi wanda ya ba da bashin ya bayar ne domin ya yi wannan cin zarafin ga manzon Allah, don ya fahimci irin haƙurin manzon Allah wanda ya karanta a cikin littafin suna Attaura. Yau za mu tashi a wato bayanin da Qadi Iyad yayi, wal hadisu an hilmihi sallallahu alaihi wa sallama wa sabrihi wa afwihi inda al maqdarati aksaru min an na'ti alaihi. Bayani da hadisan da suka zo an hilmihi dangane da haƙurin manzon Allah, wa sabrihi da haƙurinsa, wa afuwihi da rangwaminsa, inda al-maqdarati lokacin da ke da daman ya rama abin da aka masa, aksaru min an na'ti alaihi, ya fi ƙarfin mu kawo shi gaba ɗaya. Wa hasbuka ma zakarnahu mimma fi sahihi, ya ishe ka abin da muka ambata shi daga cikin abin da ke ingantaccen hadisi, a wal musannafati da kuma littattafan da aka rubuta su, athabita wadda suka tabbata, ila ma balaga mutawatiran mablagal yaqini, wanda hadisai ne wanda sun kai matakin a kira su mutawatirai, wadda da su kai mutum zuwa ga sakankancewa da ingancin abubuwan da yake ji dangane da haƙurin manzon Allah da yafiyansa da juriyansa. Min sabrihi ala muqasati Quraish, daga haƙurin da yayi akan muqasati Quraishin, fama da wato cutarwan Quraishawa, wa azal jahiliyyati, da irin cutarwa irin na jahiliyya, wa musabarati shada'id sa'abati, da kuma haƙuri akan ashada'id tsanance tsanance, as-sa'abati wadda take da wahala, ma'ahum tare da su Quraishawa, tare da kuma su jahiliya. Ila an asfarahu Allahu alaihim, har sai da Allah ya ɗaura shi a kansu, wa hakkamahu fihim, ya ba shi hukunci a cikinsu. Wa hum la yashkuna fi isti'sali sha'afatihim, su ɗin nan su da kansu ba sa shakka wajen isti'sal, ƙurewa ko tumɓike sha'afatihim cutukansu, wato ba su inkari kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya kawar musu da damuwoyinsu, wa ibadati khadra'ihim, da kuma halaka jama'ansu, wato jama'ansu wadda suka yi tsauri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halakar da su da takwabi na jihadi, da takwabi na yaƙi wadda Allah Ubangiji ya yi masa izini a idan mushrikai sun masa fito na fito, shi ma ya yi musu martani akan hakan. Fama zada ala an afa wa safaha, bai gushe ba manzan Allah ya yafe ya kuma yi rangwame. Wa ƙala, ya ce masu waɗannan kafirai wanda suka yi tsayayya da shi, su waɗannan Ƙuraishawa wanda suka ci zarafinsa suka fitar da shi daga garin Makka, manzan Allah bai gushe ba yana ce ya rangwanta musu kuma ya yafe musu. Wa ƙala, ya ce musu, ma taquluna anni fa'ilun bikum, me za ku ce, me kuke tunanin zan yi da ku? A ranar fathu Makkata kenan. A ranar fathu Makkata, ranar ne Allah ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam burinsa. Dama Allah Ubangiji ya ce masa, walal akhiratu khairul laka minal ula, mun tanada maka abin da yafi alkhairi a ƙarshe daga nasarar da ka gani a Badar. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce walal akhiratu khairul laka minal ula yana nufin wato abin da Allah ya tanadar ma annabi na nasara ne a fathu Makkata. Aka ce manzon Allah ya shigo garin Makka ranar fathu Makkata da sojoji 70,000 a 17,000, da sojoji 17,000. Abu Sufyan ya ce shi wannan abun kunya ba zai iya zama a cikin garin Makka wannan abun kunya ya faru ba, don haka ya fita ya tafi bayan gari. Yana daga kan dutse yake ganin sojoji da dakarun manzon Allah suna shigewa, waɗannan su shige, waɗannan su shige, waɗannan su shige, ya mauta. Lokacin da Abbasu baffan manzon Allah ya je ya tadda Abu Sufyan, Abu Sufyan yake ce ma baffan manzon Allah, kai, wannan mulki na ɗan ɗan uwanka Muhammadu da ƙarfi yake, shine da waɗannan soji da waɗannan dakaru. Ya ce wallahi ba mulki ba ne, annabta ne, ba mulki ba ne, annabta ne. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shiga garin Makka ya ce idan mutum ya rufe gidansa kar a buɗe gidansa, idan mutum ya gudu kar a je a kamo shi, sai dai wasu mutane ne guda 10 manzon Allah ya ayyana su, ya ce duk yanda suke aje a zo da su. A cikinsu hadda akwai Ikrimatu ɗan Abu Jahal, wanda Ikrimatu ɗan Abu Jahal ya yi maza ya gudu. Matarsa ita ce ta je ta nemo shi, don yana cikin wanda manzon Allah ya ce a zo da su. Matarsa ta nemo shi, aka rufe fiskansa da wani kyalle, ba a gane shi ne ba, har sai da ta kawo shi gun manzon Allah, ta nema masa rangwame a gun manzon Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafe masa. Dukka waɗannan dakarun kafirai sun taru. Manzon Allah ya ce, ma taquluna anni fa'ilun bikum, ko kuma ma taquluna inni fa'ilun bikum, meye za ku ci, me kuke zaton a yau zan yi da ku? Qalu, sai suka ce khaira, alkhairi, sabila da sun riga sun san halinsa, sun riga sun san afuwansa, dama tuntuni sun san Annabi Muhammadu as-sadiqul aminu ne. Kai dai abin da yasa suka kafirce, wato lokacin da aka turo da manzon Allah, aka turo manzon Allah da wahayi, to a lokacin ne ba wadda zai tabbatar da annabi as-sadiqul aminu ne sai wadda Allah ya masa rabo ya saka shari'a a zuciyarsa. Amma kafin a turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne suke faɗawa Annabi Muhammadu as-sadiqul amin, su ne suke faɗawa Annabi Muhammadu radina bil amin, su ne suke faɗa ma Annabi Muhammadu ma jarrabna alayka min kazibin, baka taɓa ƙarya ba, ba mu taɓa jin ka faɗi abin da ba haka ne ba. Amma bayan an turo manzon Allah sai kuma suka karkace, suka kafirce, ba su yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai wanda Allah Ubangiji ya haska zuciyarsa da imani. Manzon Allah ya ce musu, ma taquluna inni fa'ilun bikum, meye kuke tsammanin zan yi da ku? Qalu, suka ce khairan, Akhun karimun wabnu akhin karimin, alheri za ka mana, kai ɗan uwa ne karimi, ɗan ɗan uwa karimi, ɗan uwa mai kyauta, ɗan ɗan uwa mai kyauta, ko ɗan uwa mai girma, ɗan ɗan uwa mai girma. Faƙala, manzon Allah sai ya ce, aqulu kama qala akhi Yusuf, zan faɗa muku irin abin da ɗan uwana Yusuf ya faɗi ma ‘yan uwansa waɗanda suka jefa shi cikin kwazazzabar rijiya bayan sun zo sun tadda shi ya zama azizu Misra. Manzon Allah ya ce, to irin abin da Annabi Yusuf ya faɗa ma ‘yan uwansa shi zan faɗa muku. La tathriba alaikumul yawm, izhabu fa antum tulaqa, ku tafi, na sake ku kuma na yafe muku irin abubuwan da kuka yi na ƙetare iyaka a janabina. Wa qala Anas radiyallahu anhu, Alqadi Iyad ya ce Anas ibn Malik ya ce, wato habata 80 rajulan min at-Tan'im, mutane guda 80 sun zo wato daga Tan'im. Tan'im wata kabila ce wadda tsakaninta da Makka akwai zango na kilomita 300. To sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatar subhi liyaqtulu Rasulallah, sun zo wajen manzon Allah lokacin asubahi dan su kashe manzon Allah su 300. Fa ukhizu, sai aka kama su, amma fa ataqahum Rasulullah, manzon Allah sai ya yanta su. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, wallazi kaffa aydiyahum ankum, Allah Ubangiji shine ya kame hannayen kafirai ga barinku. Wa qala li Abi Sufyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma Abu Sufyan, wa qad siqa ilaihi, an koro Abu Sufyan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba'da an jalaba ilaihi al-ahzaba, bayan Abu Sufyan ya gina ya shirya ya kukuwa munana ga manzon Allah, wa qatala ammahu, kuma ya kashe baffan manzon Allah, wa ashabahu, da sahabban manzon Allah, wa mathala bihim, ya wulakantar da suransu, ma'ana ya yanke hannayensu, ya yanke hancinsu, ya yanke kunnuwansu, kamar yadda ya tabbata haka aka yi Sayyidina Hamza Saifullahi al-Maslul, bayan Wahshi sun saka Wahshi ya kashe shi, sun saka Wahshi ya tsaga kirjinsa ya fito da wato hantansa da zuciyansa, an ba ma Hindu, Hindu ta sa an gasa mata ta ci, an yanke hancin Sayyidina Hamza, an yanke kunnuwan Sayyidina Hamza, an faffasa idan dunansa. Wannan shine at-tamsil. Mathalu bihim, wato sun walakanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun kashe su. Fa'afa anhu wa latafahu, manzon Allah duk da haka bai kashe Abu Sufyana ba, sannan bai faɗa ma Abu Sufyana mummunan kalma mai kaushi ba, manzon Allah ya yafe masa. Wa latafahu fil qawli, manzon Allah ya tausasa masa magana. Yace wai haka ya Aba Sufyan, manzon Allah ya ce kai tonka ya kai Aba Sufyan, alam ya in laka an ta'lama Allah ilaha illallah, ashe yanzu lokaci bai yi wanda zaka ce la ilaha illallah kai imani ba? Duk ayoyin da ka gani sun tafi a banza kenan, ba za ka yi imani ba? Faƙala, sai Abu Sufyan ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, na baka fansan uwana da ubana ya Rasulallah. Ma ahlamak, me ya saka haƙurinka yake da wato wani irin ban mamaki haƙurinka yake da shi? Wa awsalak, wani irin ban mamaki kake da shi na sadarwa? Wa akramak, menene yafi ban mamaki dangane da girmanka da karamcinka sallallahu alaihi wasallam? Waɗannan duka tafdili ne. Ma ahlamaka wa ma awsalaka, dama a ɓangaren tafdil ɗin akwai abin da ke zuwa a af'il bihi ko kuma af'il da sauransu. To cewa da yayi ma ahlamaka ta'jibi ne, yana mamaki ne, wani irin haƙuri ne kake da shi haka ya Rasulallah, wani irin sadarwa kake da shi haka ya Rasulallah.
Wani irin karamci kake da shi haka ya Rasulullah? Wa kana Rasulullahi ab'adan nasi ghadaban, manzon Allah ya fi kowa nisantan fishi. Wa asra'uhum ridan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa saurin yarda sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ƙarshen abin da Qadi Iyad ya kawo mana daga cikin Alfaslu Sani Ashara dangane da hilmuhu wa afuhu wa ihtimaluhu. Za mu shiga Alfaslu Salisu Ashara, wanda abin da fasalin ke karantarwa shine juduhu wa karamuhu, kyautan annabi da kuma karamcin annabi. Da judu da karamu mutaradifai ne. Ma'anan mutaradifai kalmomi ne guda biyu wadda suke ɗauke da ma'ana ƙwaya ɗaya. Idan an ce alkaramu yakan ɗauki girma, sannan kuma alkaramu yakan iya zamowa kyauta. Idan an ce mutum karimi ne, to ana nufin ba wai mai girma ba, a'a, shi mai miƙa hannu ne, mai kyauta ne. Judu kuma shi ma kyauta ne. Shine Qadi Iyad ya ce wa ammal judu wal karamu was sakha'u was samahatu wa ma'aniha mutaqaribatun. Amma aljudu kyauta, wal karamu da kyauta, was sakha'u da sake hannu, was samahatu da rangwame, wa ma'aniha mutaqariba, ma'anonin waɗannan abubuwa guda hudun da aka jera ma'anoninsu kusan ɗaya ne gaba ɗaya. Wa qad farraqa ba'duhum bainaha bi furuqin, amma shashin wasu malaman lugha, malaman fiqhul lugha, sun rarrabe tsakanin waɗannan kalmomi da wasu rabarabe, bi furuqin, da wasu rabarabe, wato sun ce da akwai bambanci tsakanin aljudu da alkaram, akwai bambanci tsakanin as-sakha'u da as-samahatu. Faja'alu al-karama al-infaqa bi tibin nafsi, sai suka ce abin da ake nufi da al-karam shine ka bayar da abu bi tibin nafsi, da daɗin rai, fi ma ya'zimu khatruhu wa naf'uhu, cikin abin da wato haɗarin shi da amfanin shi yana da girma. Kamar misali a ce wato akwai wani wadda ke fama da jinya yana gadon asibiti, ka ɗauki ƙodanka ka bashi, kuma ba ka bayar ba ne cikin tilasti, ka bayar ne cikin jin kai, wannan karamci ne, yana babin karam ne. Sannan kaman ka ɗauki dukiyanka mai yawa wadda yana da amfani mai girma, ka ɗauka ka bayar, kuma ba ka bayar ba ne cikin ɓacin rai, ba ka bayar ba ne cikin takura, ka bayar ne cikin ɗibin nafsi, wato ka bayar kana son bayarwan, wannan ana kiransa da karam. Shi yasa shi abin da ya shafi karamu wani abu ne wanda Allah ya keɓanci kaɗan daga cikin mutane da wato sifa na alkaram. Ɗaiɗai ne wanda zai baka abu, ya baka wannan abun ne bi tibin nafsi, da daɗin rai. Da ka ga wasu ko zakka da su bayar, suna bayarwa ne bi gairi ɗibin nafsi, an cire ne dai a dole, tun da dai Allah ya ce a bayar, to shikenan dai mun bayar dai kawai, mun bayar dan mu rabu da bala'i, ba a bayar cikin ɗibin nafsi ba. To shi alkaramu shine al-infaqu bi tibin nafsi fi ma ya'zumu khatruhu wa naf'uhu, cikin abin da hadarin sa na da girma kuma amfanin sa na da girma. Wasammuhu aidan jur'atan, kuma sun kira shi da jur'a. Jur'a shine tsaurin zuciya. Wa huwa diddin nadhalla, wato shine shi aljur'a shine kishiyan annadhalati, wato sakaci da ko oho. Wasamahatu, amma shi as-samaha shine at-tajafi amma yastahiquhu al-mar'u inda ghayrihi bi tibi nafsi. At-tajafi amma yastahiquhu al-mar'u inda ghayrihi bi tibi nafsi, wautar da abin da mutum ya cancance shi a gurin wani tare da daɗin rai. Ma'ana kana da ɗan uwan da ya mallaki abubuwan da suna da yawa na arziki da dukiya, amma sai kana nuna ko oho da abubuwan da wato ya kamata a ce ya ɗauki rayuwanka, ya kula da kai, ya baka inuwa, ya baka rayuwa yadda za ka samu sauƙi, amma sai ya yi ko oho da kai, kai kuma sai ka kau da kanka, ka wautar da haka, baka ɗauki haka ka ɗaura shi a kanka ba. Wannan shine as-samaha, at-tajafi amma yastahiquhu al-mar'u inda ghairihi bi tibi nafsi.
Ka wautar da abin da ka cancance shi a gurin waninka kuma da daɗin rai, ba wai ka wautar da haka kana ganin kawai kai ka haƙura ka takura shi kenan ba. Wa huwa diddu ashakasati, shine kishiyan ƙorafi. Wasakha'u, shi kuma as-sakha, suhulatul infaqi wa tajannubil iktisabi bima la yuhmadu. Suhulatul infaqi, saurin ciyarwa, wa tajannubil iktisabi bima la yuhmadu, da nisantan aikata duk abin da ba za a gode maka ba. Da a ce wani sakhiyun, wato yana da kyauta, yana yin infaki, kuma duk wani abin da ba za a gode mishi a kai ba, duk wani abin da ba mai kyau ba ne, duk wani abin da shubha ne, ba za a gan shi cikin wannan abu ba. Wa huwa aljudu, shine kyauta. Wa huwa diddu taqtir, shine kishiyan ƙwauro da ɓoyewa. Fakana sallallahu alaihi wa sallama yuwadha fi hadhihi al-akhlaq al-karima wala yubara. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yuwadha, wato yana da kwatantawa matuƙa, ana kwatanta shi, wato shine wanda yake misaltawa a cikin waɗannan ɗabi'u na girma, wala yubara, sannan kuma ba a, wato baya rabuwa da, baya nisanta da irin waɗannan ɗabi'un, baya kawwa ga barin irin wannan ɗabi'u ɗin, sallallahu alaihi wasallam. Bihadha wasafahu Allah kullu man, bihadha wasafahu kullu man arafahu. Da wannan sufa ne duk wanda ya san manzon Allah yake so wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce haddathana al-qadi ash-shahid Abu Ali as-Sadafi rahimahullah, haddathani al-qadi Abu al-Walid al-Baji, haddathana Abu Zarr al-Harawi, حدثنا أبو حيثم الكشميهني وأبو محمد السرسخي وأبو إسحاق البلخي قال حدثنا أبو عبد الله الفرابري حدثنا البخاري حدثنا محمد بن كثير حدثنا سفيان عن ابن المنكدر سمعت جابر بن عبد الله يقول ما سئل رسول الله عن شيء فقال لا. Wannan hadisi kamar yadda ya zo da isnadinsa daga alqadi shahidu Abu Ali as-Sadafi rahimahullah, Allah ya masa rahma, yace alqadi Abul Walid al-Baji ya ba mu labari, ya haddasa mana. Haddasana Abu Zarr al-Harawi, Abu Zarr al-Harawi ya ba mu labari. Haddasana Abu al-Haisami al-Kashmaihani, Abu al-Kaisam al-Kashmaihani ya ba mu labari. Wa Abu Muhammad as-Sarakhsi da Abu Muhammad as-Sarkasi wa Abu Ishaqa al-Balkhi, haka Abu Ishaqa ya ba mu labari. Haddasana Abu Abdullahi al-Firabari, Abu Abdullahi al-Firabari ya ba mu labari, yace Bukhari ya zantar daga Muhammadu ibn Kasir. Haddasana Sufyanu an Ibn al-Munkadir, Sufyanu ya ba mu labari daga Ibn al-Munkadir, ya ce naji Jabiru dan Abdullahi yana cewa ma su ila Rasulullahi an shay'in, ba tambayi manzon Allah wani abu ba, faqala la, manzon Allah ya ce babu. Shine dai misalin abin da wani mai yabo ke sifanta jikan manzon Allah ke ce ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'uhu ni'amu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba cewa babu ba, sai dai idan a tahiya ko a kalman shahada ko a wani abun da ya shafi ƙetare dokan Allah. Amma idan dai a tambaye shi kaban kaza ne, manzon Allah ya ce la, ma qala la qattu, bai taba ce la ba. Wa an Anasin, daga Sayyidina Anas, wa Sahal ibn Sa'd, da Sahal dan Sa'ad, mislihi, misalin wannan hadisi sun rawaito cikin wato kyautar manzon Allah bai taba cewa babu ba. Aka ce akwai wani lokaci da mai bara ya zo gidan manzon Allah ya yi bara. Manzon Allah ya tambayi sai da tuna Aisha, ya ce ba wani abun da za a bashi, ta ce babu. Annabi ya ce ko da dabino, ta ce babu. Manzon Allah ya fito da mayafinsa mai zarki, sai ya ce ba mai wannan mai bara ya je kasuwa ya sai da wannan mayafin ya nemi abin da zai ci.
Wannan mai bara ya karɓi mayafin ya tafi da shi, sai da ya je kasuwa ya yi shela yana cewa zai sayi mayafin manzon Allah, wa zai sayi mayafin manzon Allah, wa zai sayi mayafin manzon Allah. Mutane suka taru suka yi ca, wannan yana ce zan saya, wannan yana ce zan ba da kaza, kowa yana faɗan iya ƙurewarsa. Wani makaho yana tafe da jagoransa, sai makahon ya ji ana tallan mayafin manzon Allah. Makahon ya ce ma jagoran nasa, dama suna tafe da kuɗi cikin jakka, ya ce ka tafi da wannan kuɗi ka je duk abin da mai mayafin ya faɗi to kada ka taya. Mayafin annabi ta fi ƙarfin tai, kada ka taya, ka sayi mayafin ka kawo min. Jagora ya je ya ce nawa ne mayafin ka? Ya ce mayafi na kaza. Ya faɗi kuɗi mai yawa, wanda aka ce duk wanda yake da wannan kuɗi ya zama babban miloniya mai kuɗi. Ya faɗi kuɗi mai yawa, aka sayi mayafin nasa aka kawo ma wannan makaho. Makahon yana buɗe mayafin da ya shimfiɗa a fiskansa, sai idan sai buɗe take, sai farin ciki ya kama shi, sai ya ce ma bawansa ka tafi na ‘'yanta ka, sabila da shi ne tukuccin karɓo mayafin da kai ma an ‘yanta ka. Aka ce ya naɗa mayafin, sai da ya zo ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama, manzon Allah ya fito ya ce ga mayafinka ya Rasulullah, amma mayafinka ya Rasulullahi ni makaho ne ta warkar da ni, mayafinka ya Rasulullahi ta warkar da, ta ‘yantar da bawa. Manzon Allah sai ce kuma ta wadatar da mabukaci. Manzon Allah ya shigo yana murmushi yana kiran Aisha alaiha salam radiyallahu anha, ya Aisha, ya Aisha, ashe baki ga mayafina ya ‘yantar da bawa, ya warkar da makaho, sannan ya wadatar da mabukaci ba. To haka ire-iren irin kyauta na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama yake. Aka ce wani lokaci a jikan Sayyidina Rasulullahi a Aliyu Zainul Abidin ya zo shi wato garin Makka tawafi, ya zo wato aikin hajji. Akwai Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, wadda su ne suke sarauta a wannan lokacin ƙarƙashin wato jagorancin shi wato shugaban musulmi na wannan lokacin Abdulmalik ibn Marwan, wadda wato ainihin asima ɗin take Dimashqa. To ya zo zai yi ɗawafi, shi ma ya zo aikin hajji. To suna cikin cunkoso a aikin hajji wajen ɗawafi ɗin, sai shi wannan Hishamu ibn Abdulmalik ibn Marwana sai ya zauna da shi da mutanensa suna ɗan hutawa daidai waje, ya ɗan yi shiru haka, sai su tashi su ci gaba da ɗawafi. Kawai yana zaune da shi da mutanensa sai ya ga wani mutum ya zo shi ɗaya, kayansa ba irin na masu mulki ba, gashi nan dai kayansa dai irin na almajirai ne, amma sabila da ƙwarjininsa mutane darewa suke yi suna ba shi waje domin ya yi tawafi. Darewa suke yi kafin ya iso, mutane sun dare takriman saboda girmama shi. Amma shi ya ga gashi yana matsayin ɗan Amirul Muminina, Khalifatul Muslimina Abdulmalik ibn Marwan, yana matsayin ɗansa, gashi kuma shi ba a masa irin wannan karramawan ba. Shine yake tambaya yana ban mamaki, waye ne wannan ake dare masa, mu ba a mana haka ba? Yana cikin wannan tambaya aka ce Alfarazdaqu, wani ne daga cikin manya-manyan wato mawaka da aka yi su a zamani na Umawiyawa, sunansa Alfarazdaq. He ya ɗaga muryarsa yana cewa ya sa'ili aina halal judu wal karamu, indi sa'ad indi jawabun iza tullabuhu qadimu, هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والركن والحرم، هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد ختموا. Yace ya kai mai tambaya, aina halal judu, a ina baiwa da kyauta yake, wal karamu, ya kai mai tambaya a ina karamci yake, indi jawabu, ina da amsan da zan baka, iza tullabuhu qadimu, idan masu neman amsan sun zo. Wannan da kake tambayan kansa, kake tambaya waye shi, hadha allazi ta'rifu al-bataha'u wa ta'atahu Wannan shine wanda ita kanta garin Makka ta san waye yau yake tattaki a cikinta. Ita kanta Bataha'u, waɗannan duwatsu sun san waye ke taka cikinsu. Wal baitu ya'rifuhu, shi ma kansa ɗakin Allah ya san waye yake masa tawafi. War rukun wal haramu, shi kansa haramin da rukunin dukka ya san waye yake tawafin. A ƙarshe ce haza ibn Fatimatin, wannan faɗan Fatimatu Zahra'u ne, in kunta jahiluhu, idan baka san shi ba. Bi jaddihi anbiya'ullahi kad kutimu, annabawan Allah an cika su ne da kakansa Annabi Muhammadu. Babu kaman mahaifiyarsa Fatima a cikin matan duniya, sannan kuma babu kaman kakansa Annabi Muhammadu. In kana tutiyan kai dan wane ne, to shi girma da matsayi da daraja a gurinsu ta ƙare. Shi wannan Alfarazdagu ɗin yana daga cikin masu yabo ga ahlu baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda akan dangana shi zuwa ga Shi'a. To amma Shi'a ɗin ba kowace Shi'a ba ce halakekkiya, ya kamata mutane su fahimci wannan. Ba duk aƙidar Shi'a ba ne aƙidar zagin sahabban manzon Allah ne, ba duka ba ne. A Shi'a akwai wanda ba su zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Shi'a akwai Shi'an soyayyen ahlul baitin manzon Allah. Shi yasa ka hada Shi'a gaba ɗayansu ka musu kuɗin goro, ka ce musu ka zage su ko ka aibata su, a haka akwai mummunan hatsari. Abin zai iya kutsawa da jikokin manzon Allah, domin akwai lokacin da jikokin manzon Allah ɗin Shi'a ake kiransu ƙwarai da gaske. Akwai Shi'an shi Sayyidina Ja'far, akwai Shi'an shi Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, dukka da akwai. Amma Shi'an su ba ta zagin sahabban manzon Allah ba ne. Kamar misalin wannan ayan da ke cikin innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, aka ce Imamul Qurtubi lokacin da zai fassara wannan aya hum khairul bariya, ya ce su ne Aliyun wa shi'atuhu, Aliyu da shi da shi'ansa. Dan haka Shi'a din firak firak ne, suna nan firƙoƙinsu da yawa. Akwai Imamiyya, akwai Ja'fariyya, akwai Zaidiyya. Su Imamiyya su ne Isna Ashariya. To suna nan waɗanda aka fi kusa wajen dangana su da Ahlus Sunna wajen daidaiton ra'ayi, amma ban da mazhaba ta fiqhu, sabila da suna da mazhabansu a ɓangaren fiqhu da ɓangaren aqida. Amma a ɓangare na sunna sun fi kusa da Zaidiya matuƙa, sabila da Zaidiya ba su zagin sahabban manzon Allah. Zaidiya su a gurinsu wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkansu mutanen kirki ne, sahabban manzon Allah adilai ne, amma dai su a gurinsu wanda ya fi cancanta ya zama khalifa bayan manzon Allah shine Sayyidina Ali. Amma kuma Sayyidina Abubakar sahabi ne mai girma adali, Sayyidina Umar haka, Sayyidina Usmanu haka. Sabanin yadda wasu suke ruguje waɗannan sahabbai, suke ganin cewa waɗannan sahabbai azzalumai ne, kuma duk wanda ya kalli manzon Allah ko ya kalli sahabban manzon Allah a matsayin azzalumai, to da manzon Allah yake yi. Duk wanda ya soki sahabban manzon Allah da su'ul adabi, da manzon Allah yake yi. Yana nuna annabi ne bai iya ladabtar da sahabbansa ba, yana nuna Allah bai iya zaba ma Annabi Muhammad abokai nagari ba, yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai mai yabo ma ya ce anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. Idan kana son ka san waye mutum, to ka kalli abokinsa. Kowane aboki yana kwatanta abokinsa ne. Bahaushe ma ya ce abokin barawo barawo. Ba yanda za a yi abokin manzon Allah ya zama mutumin banza, ba yanda za a yi, ba yanda za a yi wanda Ubangiji ya yi ta yabansa cikin Alkur'ani, wadda Allah duk cikin sahabbai ba wanda Allah da kansa ya yi shaida shi sahabin manzan Allah ne, Allah ya ambata a Alkur'ani, sai Sayyidina Abubakar shi kadai shine Allah ya ambace shi da sahabi. Saniya sunaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzaninna Allah ma'ana. Lokacin da mutane biyu, ɗayan mutane biyu wadda suke cikin kogo, lokacin da yake faɗi ma abokinsa, Sidna Rasulullahi ne yake faɗi ma sahibinsa Sayyidina Abubakar, la tahzaninna Allah ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah Ubangiji yana tare da mu, Allah yana tare da mu. To sannan ka ce Sayyidina Abubakar Ka aibata shi, ka zagi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam karara, baka da wani uzuri a addinin musulunci. Sabila da duk wanda zai haura kan sahabban manzon Allah ya ci kasuwa akan sahabban manzon Allah, wallahi tallahi yayi asara, wallahi yayi asara. Ƙarya ne duk cika bakin da zai yi shi masoyin annabi ne, wallahi ba masoyin annabi ba ne shi. Masoyin annabi kan ya fi kowa girmama sahabban manzon Allah. Annabi ke cewa Allah Allah fi ashabi law anna ahadakum anfaqa misla jabali uhudin zahaban ma balaga nisfahum wala nusayfihim. Na haɗa ku da Allah ku kiyaye mun sahabbaina, na haɗa ku da Allah ku kiyaye mun mutuncin sahabbaina. Da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari, to da bai kai misalin nisfin mudi na sahabo, wato mudu ɗaya na sahabin manzon Allah ko rabin mudu ba. Ire-iren wannan hadisan suna da yawa. Sai kai duba cikin sahabban, ka duba mafi girma a cikin sahabban su Abu Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu, ka taba su sannan ka ce musulunci kake karewa, ba musulunci kake karewa ba. Sannan akwai wani abu guda, waɗanda suke da ra'ayin taba sahabban manzon Allah da nufin sun fake a bayan wasu doro na hadisai, wasu ruwayoyin ma na ƙarerayi ne, ƙarya. Misali ruwayan da ake cewa wai Sayyidina Umaru ya bigi Sayyidatuna Fatima, wannan ai kana ji ka san ƙarya ne, ƙarya ne mahadun, wato gundarin ƙarya. In kana jin ƙarya, alala anatullahi alal kazibina, wallahi wannan magana ya cika ƙarya. Sai da Fatima annabi ita ce kaɗai ƴar manzon Allah, ita kaɗai manzon Allah ya tafi ya bari. A ce kuma bayan manzon Allah a juyo a fuskance ta da wannan cutarwa, wallahi ƙarya ne. Ba wani ingantaccen hadisi da ya tabbatar da wannan magana. Sharri ne irin na gulatu na Shi'a, su ne suke kawo irin waɗannan hadisai domin su yi ɓatanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yanzu misali ka ce, idan misali ka ce kai a ra'ayinka wanda ya fi cancanta da kalifanci bayan manzon Allah wane ne, ba laifi, ra'ayinka ka faɗa, kuma kila akwai hujjojin da ka dogara a kai. Sahabban manzon Allah ma sun yi saɓani tsakaninsu akan haka, akwai wanda suke ganin wane ne ya fi cancanta ya zama khalifa. Amma kuma ka ce Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya san kalifancin ba haƙƙinsa ba ne, ƙwacen kalifancin ya yi abun Sayyidina Ali, wannan kuma ka ci zarafin Sayyidina Abubakar, kuma sai an ɗauki fansan haka, Allah ba zai barka ba. Duk wanda ya zagi Sayyidina Abubakar a gurin mu manzon Allah ya zaga. Duk wanda ya zagi Sayyidina Umar, mu manzon Allah ya zaga. Duk wanda ya zagi Sayyidina Usmanu, manzon Allah ya zaga. Idan ka ce Sayyiduna Aliyu karramallahu wajhahu sirikin manzon Allah ne, i su ma sirikan manzon Allah ne. Sayyidina Ali yana da darajarsa na musamman wanda duk sahabbai ba su da irin wannan daraja, saboda Sayyidina Ali karramallahu wajhahu shine wanda ƙani ne ga manzon Allah, shine wanda ya auri tsokan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi sahabin manzon Allah ne. Ya tara darajoji guda uku wanda sauran ba su tara irin waɗannan darajojin ba. Amma idan daraja ne na musahara, wato surkunta da manzon Allah, duk sanin waɗannan sahabbai kulafa'ur rashidun suna da surkunta da manzon Allah. Annabi ya auri Sayyidatuna Aisha, yana da surkunta da Sayyidina Abubakar. Annabi ya auri Sayyidatuna Hafsa, yana da surkunta da Sayyidina Umaru. Dan haka waɗannan wato sahabban guda huɗu, duk wanda ya taɓa su manzon Allah yake taɓawa. Mu kula da kyau sosai sosai irin waɗannan masailu da wasu suke bullo da shi, musamman masailu na Fadak, gona da makamantansu, wato domin a buɗe ƙofan cin zarafi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu gane irin waɗannan ƙofofin, mu guje ma irin waɗannan ƙofofin. Dama ba a ce maka sahabbai ma'asumai ba ne, sahabbai suna kuskure, amma su na daban ne. Annabi ya lamunce musu aljanna, su na daban ne. Duk duniya baya ga annabawa babu wanda ya kai su daraja. Don haka mu kiyaye irin waɗannan ɓangarori ɗin. To ina magana akan faɗin Wato sahabin faɗin Sayyidina Anas ibn Malik da ke cewa manzan Allah bai taba ce a'a ba, ba a taba tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wani abu ya ce a'a babu ba. Kuma Sahalu da Sa'adu sun rawaici misalin wannan. Qala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya ce, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi bil khair. Manzan Allah ya fi kowa mutane kyauta, ya fi kowa cikin mutane kyauta da alkhairi, ya fi kowa. Wa ajwadu ma kana fi shahri Ramadan. Mafi yawan kyautan manzan Allah ya zama cikin watan Ramadana ne. Dan haka ashe da akwai babban garaɓasa a cikin yin kyauta a wannan wata da yin sadaka a wannan wata. Ya zama dole al'umma su kyautata ma junansu, makwabci ya kyautata wa makwabcinsa. Bai kamata a ce kana da daman da zaka ci abinci na wata guda a gidanka, makwabcinka bai da abin da zai ci na rana ɗaya ba. Allah zai tambaye ka akan haka. Bai kamata a ce ka tara shinkafa buhuhuna 100 a gidanka, sannan kuma ga wasu suna neman mudu ɗaya wanda za su ci ba su samu ba. Allah Ubangiji zai tambaye ka, summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Wannan dukiya da Allah ya baka, ya baka ajiya ne. Wannan dukiya da Allah Ubangiji ya baka ba wai kafi wani ba ne ya baka, Allah ya baka ne dan ya jarrabe ka. Idan kuma ka hana, Allah Ubangiji ba zai barka ba. A nan haka muke jan hankalin gwamnati, gwamnati ta ƙasa gaba ɗaya da gwamnati ta jiha, su duba lamarin da al'umma suke ciki a daidai wannan lokaci, a tausaya musu. Hakika da akwai mutanen da sai sun fita sun yi kwadugo da su samu abin da da su ci a rana, sai sun fita za su samu abin da za su ci a rana. Kuta yaumin, sai mutum ya fita ya yi wahala ya samu, sai ya samu abin da zai ci. Wallahi wani bai da abin da zai yi sahur, wallahi wani bai da abin da zai yi buɗe baki. To amma abubuwan ya kai yadda ya kai, ya kai ga akwai kwanakin da sabila da dokokin da gwamnati ta bayar domin kare lafiyan al'umma, dokokin ya kai ga akwai ranakun da mutum ba zai fita ya nema ba. To yaya zai yi? Ga kayan abinci ya ninninka kuɗinsa, ya yi tsada. Dama da akwai azzaluman mutanen da suna fuskantar irin wannan yanayin da duk lokacin da mutane da su shiga kunci sai su sasse kayan abinci, sai su tara a cikin su, to lokaci guda sai su kudanci. Allah ya tsine wa mai irin wannan. Kuma duk wanda yake irin wannan, Allah ya ce a masa albishir da cewa ba zai bar duniya ba sai Allah ya shafa arzikinsa gaba ɗaya, kuma sai ya je ya samu azaba a gurin Allah ta'ala. To a kullum ya kamata masu wadata, yanzu kamar misali an ce manya-manya daga cikin ƙasan nan sun ba da kuɗi mai yawa domin kawo tallafi na kawo sassauci a wannan yanayi da ake ciki. Dole ne sai an ɗauki tallafin an kai ma gwamnati, gwamnati ta raba? Ba dole ba ne. Akwai mutanen da selected za a zaɓe su a basu, kuma in an basu an taimaka musu. Idan ma ba a ba wa mutane kowa da kowa ba, a ce a cikin mutane 1000, mutane 200 sun samu sassauci cikin rayuwarsu, za a gode wa mutum kuma Allah zai yi maraba da haka. Amma sabila da dama abin riya ne, sai a ce wane ya ba da kaza wa federal government, wane ya ba da kaza wa federal government, kuma wani ma ƙarya ne bai bayar ba. Ko ka ga mutum da buhuhunan shinkafan da ba su shige 10 ba, ya kira 'yan social media ana ɗaukansa ana yaɗa shi yana ba da shinkafa. Duk wannan ba gwaninta ba ne. Ma'allan ne dan daka ba ma'alla, da karanta ma Allah abu sai ka kira shaidun da za su zo su gani. Allah Ubangiji ai ya isa shaida, tunda Allah ya gani kuma dan Allah ka bayar, ba sai ka kira wani ba, ka sanar ma duniya kai mai kyauta ne. To wannan riya ne. Wallahi duk wanda zai bada kyauta ya kira midiya aka ɗauka ana yaɗa shi, ba laifi idan an ga mutum ya yi aikin alheri a yaɗa, a ce wane ne ya yi, domin a kawo misali ga wanda ya kamata su masu. Amma da kanka ka kira 'yan midiya su zo su ɗauke ka suna yaɗa ka da wani kayan da bai kai ya kawo ba, wannan riya ne. Allah kuma ya ce babu lada. Ranar alkiyama za a ce izhabu ila allazina kuntum tura'una bi a'malikum hal tajzuna indahum jazaa'a. Ku tafi gurin wanda kuke musu riya, in za ku samu lada a gurin su ko da ku samu sakamako. To duka abubuwan ana maganar taimako ne, babu ruhin taimakon. Su ma shugabannin zuciyarsu ya kamata su saka ruhin taimakon. Yanzu misali federal government, Na saurari maganan wata 'yar jarida wanda magananta mai kama hankali ne matuka. Magananta mai kama hankali ne matuka. Abinda take cewa shine wannan taimaka ma talaka da ake ce za a yi, shi talaka kullum bai da damuwan da ya shige ya samu abin da zai ci. Bai da damuwan da ya shige ya samu abin da zai ci. Damuwansa ma fa ba maganar makaranta ba ne talaka. Duk damuwoyin da ake faɗa, a'a, yana neman abin da ya zama na lazimul aishi, abin da dole sai da shi zai yi rayuwa, shine abinci da abin da zai sha. To gwamnati da take maganin tausaya ma talaka, a cikinsa akwai masana tattalin arziki, masana economic. Menene yasa ba za a nemo su domin su ba da shawarin yadda za a taimaki talaka ba? Har mutumin da bai karanta economic ba shi zai na hasaso cewa kamata ya yi in gwamnatin mai taimakon talaka ne ta saya abinci, dukkanin buhuhunan shinkafa wanda masu kuɗi suke sayewa su kakkara musu kuɗi su saya waɗannan kayan abincin, gwamnati ta saya ta ba da farashi mai sauƙi domin talaka ya samu sauƙi. Wallahi idan aka saye shinkafa na tiriliyan 1, Najeriya sai an yi sama da shekara 1 ba a nemi shinkafa ba, shinkafan tiriliyan 1. To abin da ake cirewa a ƙasar na shekara na allowances ko menene ake ce masa, budget na ƙasa, biliyan, trillions nawa ake cirewa? Babu talaka ne a ciki? Talaka shi ba mutum ba ne. Shi talaka kullum damuwansa sassaucin rayuwansa, abincin da zai ci yayi sauƙi. Wanda bai san economic ba ne zai na tunanin ina a ce gwamnati in taimakon talaka za ta yi ta saya buhuhunan shinkafa wanda su ne suke cin tuwo a ƙwarya wajen tsada, a saye shi a kawo shi da farashi mai sauƙi. Gwamnati ta rattaba hannu akan duk wanda aka kama shi da almundahana da babakere akan wannan abu, za a hukunta shi. Gwamnati za ta iya haka. Amma ina muna daɗa kira a duba halin da talaka yake ciki. Gaskiya talaka shi dama tuntuni yana fama da cututtuka masu yawa, sannan kuma ga wannan babban alkaba'i annoba corona virus ya sauka mai kan uwa da wabi, wanda kuma dan nemo maslaha ne na kawo warakan wannan cuta aka kawo wannan dokoki. To falil harbi sahatuhu walil umrani mawdi'uhu la yuqifu haza zaka. Bangaren yaki da cuta daban, ɓangaren rayar da al'umma daban. Kowanne idan aka bar shi ba a yi shi ba zai cutar da al'umma. To a ɗin mutanen da suka tara kuɗi a gida, suka tara kuɗi a banki, suka tara abinci a sito, ga talakawa suna yawo suna cikin matsanancin hali. To a hirɗinsu ga halin manzon Allah a watan Ramadan. Abdullahi ibn Abbas ya ce kana nabiyyu ajwadan nasi bil khair, manzon Allah ya fi kowa alkhairi, wa ajwada ma kana fi shahri Ramadan, mafi yawan kyautan manzon Allah a watan Ramadan ne. Dan haka kowa li yunfiqa zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kowa yayi iya gwargwadon abin da yake da iyawa. Amma lallai muna faɗawa attajiran da suka ɓoye kuɗi da attajiran da suka saya kayan abinci yake tsada, wallahi su ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan duniya ba na wani ba ne, na Allah ne. Kuma ba mai mutuwa da taro. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ya ce mu da mu gaje ƙasa, mu da mu gaje abin da yake cikin ƙasa. Shi yasa ma aka kira kuɗi da almalu. Me yasa aka kira shi da almalu? Sabila da yamil, yana karkata. Lokaci kaɗan kai ne, lokaci kaɗan ba kai ba ne. Saboda haka a tausaya, a sassauta. Allah Ubangiji ya tausaya mana, Allah Ubangiji ya latsafa mana, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana iza laqiyahu Jibril, Jibrilu idan ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ajwada bil kairi min ar-rihi al-mursala. Wa kana iza laqiyahu Jibril ajwada bil kairi min ar-rihi al-mursala. Idan Jibrilu ya haɗu da manzon Allah, ma'ana duk ran da Jibrilu ya zo gun manzon Allah, to ranan kuma kyauta kaman an tsokano ta, kaman an je an tsokano tukkun zuma, da su tashi fu. To haka manzon Allah idan dama mai kyauta ne, amma idan Jibrilu ya zo to ya tsokano kyauta, sai a yi ta kyauta kawai, sai a yi ta kyauta kawai, sai a yi ta kyauta kawai. Manzon Allah yakan fito, kyautan manzon Allah ya kai ga zai kwana a gidansa bai da abin da zai ci, idan abin da zai ci zo kuma ya ɗauka ya bayar.
Ba a ma shiga da shi gidansa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tsananin damuwan manzon Allah shi akan al'umma ne. Yaya da a yi al'umma su samu sanyi? Yaya da a yi al'umma su samu rahama? Yanda za ka gane cewa annabi manzo ne, Annabi Muhammadu manzo ne daga Allah, manzo ne daga Allah. A cikin addininsa zakka wajibi ne. Duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, hukuncinsa shine abin da Sayyidina Abubakar yayi, a yaƙe shi. Amma saboda jin kai na wannan addini, annabi shi ba cin zakkan yake ba, haramun ne ma manzon Allah ya ci zakka, amma dole ne sai an cire a addinin. Abinda wani bature ya faɗa kenan, ya ce shi abinda ya kwaɗaitar masa da addinin Annabi Muhammadu kenan, zakka dole ne, kuma in mutum bai cire zakka ba za a yaƙe shi akan haka. Amma annabi ba dan kansa yake neman zakkan ba, haramun ne ma shi ya ci, domin al'umma ne. Waɗanda ake sarrafa zakka zuwa gare su takwas ɗin nan: lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati, al mu'allafatu qulubihim. Waɗannan ba ma musulmi ne ba, kafirai ne, zimmi, wanda ba musulmai ba ne. A cikin su za a ba su zakka domin a rarrashi zuciyarsu, a kyautata musu, a yi masu ihsani. To ashe Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya buga misalin da duk mai kwaikwayonsa, to idan aka ga ya buɗe a wannan layin, ba muradinsa shine ya massala musulunci ba, ba muradinsa shine ya massala musulunci ba. Manzon Allah ya fi yawan kyauta idan Jibrilu ya zo. Jibrilu ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau 120,000 da wani abu ne, sabanin sauran annabawa. Wani annabi ma sau biyu Jibrilu ya je gunsa, wani annabi ma sau 20 Jibrilu ya je gurinsa, wani annabin sau 400. Annabin da Jibrilu ya fi zuwa a gurinsa da yawa shine Annabi Ibrahim alaihi salam, shine wanda Jibrilu ya fi yawan zuwa gurinsa. To amma Annabi Muhammad, Jibrilu sai da ya zo gurinsa sama da sau 100,000 da kaza. Kuma idan wani lokacin ma Jibrilu zai yi sintiri, ya yi zarya daga saman sammai Sidratul Muntaha zuwa gurin manzon Allah, sai ya yi zarya ya fi sau 10 a rana ɗaya. A dare ɗaya wani lokacin za a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo. Amma duk lokacin da wahayi ya zo wa manzon Allah ko ya haɗu da Jibril, kyautan manzon Allah yakan zama mafi yawa kuma mafi bunƙasa da kasaita. Lokaci yayi, to za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah Ubangiji ya ƙara mana son manzon Allah. Halin da al'umma suke ciki, ya Allah ya Ubangiji ka kawo mana sauƙi da rangwame cikin wannan hali. Ya Allah ya Ubangiji ka sassauta mana, ya Allah ka yafe mana ba dan halinmu ba. Rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahiru lafiya da nisan kwana. Wanda suka ɗauki nauyin wannan karatu, Allah ya biya musu muradinsu na zahiri da baɗini. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.